Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Masha Allah, shugaban ƙasar Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani ya fara aikin shimfiɗa tituna a ƙasar Nijar yanzu haka, kamar yadda a yanzu haka wasu rahotanni suka tabbatar da hakan. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon mai mahimmanci ne zuwa ga duk wani ɗan Nijar ya tsaya ya saurari wannan bidiyon har ƙarshe akan abin da yake faruwa da Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa daga ƙasar Nijar ɗin suna marhabin da mulkin Abdurrahman Tchiani, kamar yadda a yanzu haka wasu kuma ba sa marhabin da hakan. Sai dai kuma kai ma mai sauraro ka san cewa in dai kana ƙasar Nijar, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa Nijar ɗin ci gaba, inda a yanzu haka wannan shimfiɗa kwaltan ma da yake yi ci gaba yake kawo wa Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da wannan lamarin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tufa labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu muka samu wani rahoto daga ƙasar Nijar akan cewa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya fara shimfiɗa kwalta a ƙasar Nijar ɗin zuwa wani guri inda bai da kwalta. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka tabbatar da maganar da muke maka. Ga wannan cikakken odiyon ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Total Info da fatan kowa shi na cikin ƙoshin lafiya. Kaman muka duba mutane sai ka ji suna ta kuwa dukkan ayyuka da aka yi ta yi sun tsaya, kaza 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 dai abubuwa ga su nan. Yanzu dai wagga hanya ce ga tan da ake gina wadda za ta hito a Malbaza ta zo Daunu. Hotunan ga da na ɗauka muku su yanzu ne na ɗauke su wurin da ana nan ana ta aikin. Nan ne na zo na ɗauki hotuna tsakiyar garin Lawai Ƙaura Alasan ne. Kenan hanya aikin tun daga Malbaza har ya zaka Lawai Ƙaura Alasan. Lawai Ƙaura Alasan distance Ƙaura Alasan Malbaza ça fait 14 km. Hanyar duka 28 km ne za ta ɗauka. Kenan yanzu an ɗauki 14, in muka ɗauka kenan an ɗauki kusan rabinta. Wanga taɓe ne shi ya iso Ƙaura Alasan. Akwai wani gari can da ake cewa Lawai Birni kafin ka iso Ƙaura Alasan. To kwalta sun fara zuba kwalta har sun kawo wannan wurin. Abin da ya musu tsaye kwanan nan petrol ne baki wannan da suke zubawa su yi premier couche da su ya ɗan tsaya. Kenan mutane sai ka ji suna aiki duk an bar aiki tun wanda soja yayi kaza, an bar kaza, an bar kaza. Ya kamata mu riƙa kwatantawa adalci kamar duk abin da za mu gayi mu ga shi yadda ya dace. Masha Allah, ina ma kowa fatan alkhairi. Total Info numéro 2.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan odiyon, na san cewa tun daga farko har ƙarshe ka ji yadda lamarin titunan kwaltar da Abdurrahman Tchiani ya fara ya kasance, kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar ɗin suna marhaba da kuma farin ciki akan wannan gudanar da aikin da sabon shugaban ƙasar yake yi. Duba da irin yadda a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin yake ganin cewa yana so ya gyara ta, inda za a ringa kwatancenta a kowace ƙasa. Haka zalika kuma yana yunƙurin ganin cewa ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma ganin yadda ƙasashe da yawa suke mata kallon banza. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasar yake da burin ya ga cewa ya gyara ƙasar Nijar ɗin ta zamto tamkar ƙasar waje. Kuma a yanzu haka yana ƙoƙari, haka zalika 'yan ƙasar Nijar ɗin suna ba shi haɗin kai daidai gwargwado. A wani ɓangaren kuma a yanzu haka wani daga cikin ɗan ƙasar Nijar ya fito ya magana, kamar yadda yanzu haka ga wannan bidiyon ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, kamar yadda kuke gani wannan shine Prime Minister Lamine Zeine Isa shi jiya da yamma a ƙasar Rasha a garin Moscow. Masha Allah, abun da ya ja hankali na a nan shine wannan abun da na gani a gare shi, wannan rawani din. Kaga shi ita Niger haka ne Allah ya sa, Allah ya yi mu al'umma guda, kuma kowa yana bin al'adar wani, kuma kowa na ganin mutuncin kowa. So wallahi azim, yau gashi a ƙasar Moscow a cikin Turawa da rawanin shi, shi yake nuna cewa in ka bar al'adarka, ka bar al'adarka, to ka zama baya. Ka duba ka gani, prime minister ne, shine number 2, number 2, number ta biyu, rakam tinen yani fil balad. Amma ku duba ku gani yadda ya maida ya ɗauki al'adar shi da mutunci. Kuma wannan ziyara sun je su yi ta ne don saboda sayan makamai, ba neman kyauta ba, kamar yadda aka saba da cewa an ba Nijar kaza, an ba Nijar kaza, an ba Nijar kaza. Yau nasarorin da sojawan ga suke nan ga samu cikin waɗannan kaɗannin lokaci, duk da akwai waɗansu ƙalubaluluka da suke fuskanta, amma muna musu uzuri, mu ba su lokaci mu ga abin da Allah zai sa su yi. Wallahi azim, in ya fita daga nan ya je musunan ƙasar nan Iran, ya tafi Turki, to in Allah ya da sai ka zo ka isko kuma in sun samu makamai a zaka a koya musu mu yadda za su utilize waɗannan makamman cikin hikima, a samu tsaro a ƙasa, talaka shi bunƙasa, talakokinmu da suka yi gudun hijira cikin ƙasarsu da baƙi waɗanda akwai, kowa ya koma gidan shi ya je ya kwanta cikin kwanciyar hankali. In na ce hijira, ban ce wai akwai wani camp na ƴan Nijar kan hijira ba, na saboda ana yawan fassara magana mu ta zuwa wani fanni. A kamar in a ƙauyen ku kana da matsala ka dawo cikin babban gari, ai shi ma hijira ne, domin ka bar gidanka, ka bar dabbobinka, ka bar menene. To Allah ya saka ma magabantanmu da alkhairi, Allah ya sa wannan abun da suke nan ga ta yi hubbasa, Allah ya kama musu, kuma Allah ya ƙara bunƙasa wanzuwar kwanciyar hankali cikin yankinmu na Sahel da ƙasashen musulmi da ƴan uwa ƙasar mu Najeriya gaba ɗaya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Muhammad Lamin Zain, mu muna ji a jikinmu ko siyasa ko mulkin soja ya ƙare, babu da wani sayi in dai dan su Ibrahim Yakuba ne, idan dan su Kasu Muktar ne, waɗanda matasan da muke tunani wai za su yi wani abu, wallahi wa'annan sun riga sun ɓata rawarsu da tsalle, ba su da wani beginning, ba su da wani feature da za su iya kabar ta kama Nijar wani abu. Sun arzuta kansu, Allah ya isa. Amma yanzu ƙasa tana cikin hannun ƴan ƙasa masu kishin ƙasa. Tahiyyatuna alaikum Muhammad Lamin Zain, Allah ya saka.
To mai sauraro, wannan saƙo kenan daga wani ɗan ƙasar Nijar da ya tura zuwa ga wannan ɗan ƙasar Nijar ɗin. To mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahotannin da muka kawo muku a dangane da abin da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin mutane da yawa sun yi farin ciki akan wannan kwaltar da shugaban ƙasar Nijar ya fara ginawa, inda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa daga ƙasar Nijar ɗin sun bayyana cewa gaskiya wannan shugaban ƙasar mai adalci ne, domin ba wasa ya so ba, yana zo ya zo ya musu aiki ne. To mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.